Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da haɗin gwiwar Rediyo Haɗin Kai da ke Ɗan Isa Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Za mu gabatar muku da shirin labaran duniya. Sunana Isa Randawa tare da abokiyar aiki na Zainab Suleiman. Da farko ga kanunsu.
'Yan majalisu sun miƙa buƙatar fara yi wa masu fyaɗe dandatsa.
Za a fitar da Sudan daga cikin ƙasashe masu tallafawa ta'addanci.
'Yan sanda sun kama wani Bature da yake iƙirarin cewa shi Annabi Isa ne ya dawo duniya.
To yanzu ga labarin bi da bi.
Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano ya buƙaci da a dinga dandake masu fyaɗe a Kano. Ya buƙaci da a sauya dokar shekara ta 2014 da ta ba da damar ɗaure masu fyaɗe na tsawon shekaru 14 a gidan yari. Ɗan majalisar Nuruddin Alhassan Ahmad ya ce hakan za ta taka rawar gani wurin kawo ƙarshen matsalar fyaɗe. Ɗan majalisar ya ce kamata ya yi duk wanda aka kama shi da laifin a yi dokar da za ta ba da damar a yi wa mutum dandaka gaba ɗaya.
Sabon tashin hankali ya kunno kai a jihar Edo bayan zaɓe. Jam'iyyar NCP dai ta yi kira ga a soke zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar Asabar 19 ga watan Satumba. Jam'iyyar ta yi ikirarin cewa babu sunanta da alamar ta a takardar INEC. Sabon tashin hankalin ya kunno kai a Edo yayin da Peters Osaworo, ɗan takarar jam'iyyar National Congress Party NCP, a zaɓen da aka kammala ya nemi a soke zaɓen gwamnan. An gudanar da zaɓen na Edo a ranar Asabar 19 ga watan Satumba a faɗin ƙananan hukumomi 18 da ke jihar, inda masu zaɓe suka yi tururuwar fitowa don zaɓar jagoransu. Gwamna Godwin Obaseki ne ya lashe zaɓen, inda ya kayar da ɗan takarar jam'iyyar All Progressives Congress APC Osagie Ize Iyamu da sauran 'yan takara 12. Hukumar zaɓe ta ƙaddamar da gwamnan na Edo a matsayin wanda ya lashe zaɓen bayan ya haɗa dukkanin abin da ake buƙata da ƙuri'u 307,955.
'Yan sanda sun kama wani Bature da yake iƙirarin cewa shi Annabi Isa ne ya dawo duniya. Sajatrop, wanda mabiyansa suka fi sani da Basariyon, ya kai shekaru 30 yana jagorantar wata aƙida. An kama tsohon ɗan sandan a kan titi tare da wasu shugabannin aƙidar bayan an zarge su da amsar kuɗaɗen al'umma da kuma dulmiyar da su. Mutumin mai shekaru 59 ya rasa aikinsa tun shekara ta 1989, daga baya ta ikirarin an tada shi a matsayin Jesus. Hukumomin tsaro a ƙasar Rasha sun kama wani tsohon ɗan sanda da ke ɗaga hannu a kan titi da ke tara al'umma yana cewa shi Annabi Isa ne ya dawo duniya. Mutumin mai suna Sajatrop, wanda mabiyansa suke kiran shi da suna Basariyon, ya kai shekaru 30 yanzu kenan yana jagorantar mutane kan wata aƙida a wata coci.
Gwamnatin shugaba Donald Trump ta shirya fitar da Sudan daga cikin jerin sunayen ƙasashen da ake zargi da laifin taimakawa ayyukan ta'addanci a duniya, don ita ma ta ci moriyar da sauran ƙasashen duniya ke ci. Makonni kalilan kafin a gudanar da babban zaɓen ƙasar Amurka, ƙasar ta ɗauko hanyar gyara dangantakarta da ƙasar Sudan. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta ce ta shirya ta fitar da sunan Sudan daga cikin jerin sunayen ƙasashen da ake zargi da laifin taimakawa ayyukan ta'addanci a duniya don ita ma ta ci moriya da sauran ƙasashen duniya ke ci. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya ce matakin na a matsayin nuna goyon baya ne ga sabuwar gwamnatin Khartoum da ta yi nasarar kawar da shugaban da ke mata mulkin kama karya. Lamarin da ya janyo aka sanya ma ƙasar tarin takunkumi. Prime Minister Abdullah Hamdok ya nuna sha'awar ɗinke baraka tsakanin ƙasar Sudan da Amurka tun bayan da ya ɗare mulki. To duka-duka ƙarshen labarun duniyar kenan. Kafin nan, a madadin abokiyar aikina da muka gabatar da shirin a wannan lokaci, Zainab Isa Suleiman daga jihar Kano Daban, Najeriya. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, haɗin gwiwa da Rediyo Haɗin Kai da ke Maraɗi a Jamhuriyar Nijar. Kada ku manta, za ku iya samun shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata da ma waɗanda za mu yi a nan gaba idan aka ziyarci YouTube channel ɗinmu aka rubuta Duniyar Labarai.
Sannan kuma za ku iya ziyartar mu a fejinmu na Facebook. Idan kuka shiga Duniyar Labarai, za ku samu labaranmu da zafi-zafi da zarar mun ɗora. Isa Sani Randawa ke cewa mu kasance lafiya.